A yau ne za a fafata tsakanin Real Madrid da Borussia Dortmund a wasan ƙarshe na Champions League, wato zakarun Turai. Bari mu duba ga irin tarihi na kowace ƙungiyar. Real Madrid ita ce ƙungiyar da tafi kowace yawan cin kofuna a gasar, inda take da 14, yayin da Borussia Dortmund take da ɗaya. Sai dai wannan fafatawa da za su yi ba shine karo na farko ba, sun sha gwabzawa a wasanni daban-daban da ya kai kimanin 14, inda Madrid ta lashe so shidda, Dortmund so uku, da canjaras har kimanin guda biyar. Wannan shi ke ba mabiya Borussia Dortmund daman ganin lashe kofin na bana. Suna bugun ƙirji da yadda suka fitar da wasu manya-manyan ƙungiyoyi irin su Atletico Madrid da PSG a wasannin da suka gabata. Sai dai da yawa masu sharhi akan ƙwallon ƙafa sun jirkita akan Madrid, ganin cewa ta fi kowace yawan cin kofin a gasar. Kuma tun da har ta tsallake wasanni biyu da ake sa rai su yi waje da ita, kamar haɗuwarsu da Man City da Bayern Munich, to ba abin da zai dakatar da ita da ɗaukar wannan kofin. Amma me ra'ayinku a wannan wasa na ƙarshe da za a fafata? Mu haɗu a comment section.